Filin ra'ayin soyayya kenan a tashar G25 Hausa TV. Kamar kullum, Darakta Bashir G. Sharif zai gabatar da shirin.
Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan gabatar da filin ra'ayin masoya a daidai wannan lokacin. Taken shirinmu na yau shine ba da kowa nake soyayya ba. Wannan fili ya karɓi baƙuncin kyakkyawar wata yarinya, ƙin kowa, ƙin wanda ya rasa.
Assalamu alaikum masoyana maza da mata, sunana Rahama Adam.
To, Malama Rahama Adam, na san cewa masu kallo da saurare sun ji sunanki. Na san za su so su ji menene dalilin da ya sa kika ce ba da kowa ke soyayya ba.
Dalilin da ya sa ni ce ba da kowa nake soyayya ba, saboda maza yanzu ba su da tabbas.
Malama Rahama Adam, kin ce maza ba su da tabbas. A duk lokacin da ake gabatar da wani shiri wanda ya danganci tsakanin namiji da mace, mata suna yawan cewa maza ba su da tabbas. Ko me dalilin ki na faɗa haka? Na san mai kallo da saurare zai so ya ji menene dalilin ki kuma menene hujjarki.
Eh mana, hakan take. Duk mutumin da ka gan shi a duniya, mace ce ta tsuguna ta haife shi, amma sam mu ba a daraja mu.
To ai abin da nake so ki gane, Malama Rahama, kin gane? Ai abin da yasa ba a daraja mata ba wani abu ba ne ba. Su mata ne su suka janyo kansu. Da a ce 'ya'ya mata sun daraja kansu, sun mutunta kansu, to ai babu wanda zai wulaƙanta su. Amma za ki ga kawai namiji sai ya zo wajen ki rana tsaka ya nuna zai wani abu da ke ki bashi goyon baya. Maybe ya je wajen wata ta ki bashi goyon baya, ke kuma kin bashi goyon baya. Ta yaya ba zai ɗauki mata ba su da daraja ba? Amma da a ce namiji ya zo wajen ki zai wani abu da ke kin ƙi yadda, ya je wajen ƙawarki ta ƙi yadda, dole ya daraja ku, ya zo ya mutunta ku. Duk abin da ake yi wanda kafin a yi aure ya ga ya yi wannan abin, ya ga cewa bai wani abu da ku ba, sai da aka tara mutane aka shaida kin zama matarsa, ya zama mijinki. To ni a tunanina gaskiya kuma kun ba da gudunmawa ta musamman wajen ƙin ba ku daraja.
Eh fa, zancenka gaskiya ne, saboda mata da dama sun ba da gudunmawa wajen zubar mana da mutunci.
To kin ga kin gane kenan. Daman wannan fili na ra'ayin masoya yana tattaunawa ne tsakanin namiji da mace. Kamar kin ga ke mace ce kuma ni namiji ne. To abin da yasa muka samar da wannan fili domin mu tattauna mu ga cewa tsakanin namiji da mace a ina matsalar take, domin mu shawo kan matsalar, mu magance abubuwan da suke faruwa a mataki na soyayya. Shi yasa muka samar da wannan fili na ra'ayin soyayya. Gaskiya abin da ke faruwa a wannan yanayin da muke ciki yanayi ne wanda ya gurɓata. Za ka ga wata ta ƙi yadda a yi wani abu mara kyau da ita, wata kuma mutum za ta yadda a yi. To da a ce duka mata ba za su ba da goyon baya a dinga yin abubuwa da su wanda bai dace ba, to dole mazan su daraja su. Amma za ka ga wata ta kare mutuncin kanta, kuma wata mace 'yar uwarta ta ƙi ba ta goyon baya a kare wannan mutuncin. Amma dai cikin yadda Allah, in ya zama cewa kin kare mutuncin kanki, to insha Allah Allah zai taimake ki a duk inda kike. Gaskiya Malama Rahama Adam, mun fahimci ra'ayinki, kuma na san masu kallo da saurare za su fahimci ra'ayinki 100%.
Wannan dalilan ne ya sa na ce ba da kowa nake soyayya ba, sai na gari.
To, na san masu kallo da saurare sun fahimci dalilin ki, Malama Rahama Adam. To, gashi mun ɗauko bayanai, kuma abin da muke so mu tattauna ina ganin kaɗan daga ciki muka tattauna. Da fatan sati mai zuwa in wannan fili ya sake gayyata ki, za ki zo?
Insha Allahu zan zo in Allah ya yarda.
A daidai wannan lokaci zan yi sallama da ku. Ni ne naku kamar kullum, Darakta Bashir G. Sharif, wanda yake gabatar da wannan shiri a tashar G25 TV Online mai suna Filin Ra'ayin Masoya. Sai sati na gaba in Allah ya yarda za mu sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin.